Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A falo ta same shi zaune shi kaɗai, da sallama ta shiga. Yaya ya amsa yana murmushi, ƙarasawa ta ta gaida shi, ya amsa yana faɗin, "Ina kika ajiye phone ɗinki?" Shiru Husna ta yi, shi ma yaya da ya ga ba ta ba shi amsa ba sai ya share zancen. Magana ya fara da faɗin, "Husna, a baya lokacin aurenki na baya na yi miki nasiha, duk da na san cewa ba lallai kin manta ba, amma haƙƙina ne na sake yi miki wata. Domin aurenki na yanzu da na baya ya bambanta. A shekarun baya zan iya cewa baki mallaki hankalin kanki sosai ba, amma kuma a halin yanzu kin mallaki hankalin kanki, kin san me yake miki ciwo. Husna, ki riƙe mijinki da danginsa da amana. Na san halinki baki da wata matsala, amma zaman aure ya wuce wasa. Ki zauna da kowa tsakaninki da Allah. Ki riƙe su kamar yadda za ki riƙe mu." Nasiha sosai yaya ya yi wa Husna, jikinta ya yi mugun sanyi, hawaye sai zarya yake yi a kan kumatunta. Yaya ya ɗauki lokaci sosai yana yi mata nasiha, sannan daga ƙarshe ya ce, "Yawwa Husna, zancen ɗaurin auren. Da na so a yi shi a cikin estate kamar yadda aka buga jikin card ɗin, domin na ga dacewar hakan, amma kuma ban san yadda 'yan cikin fada za su ɗauki lamarin ba." Kan Husna yana ƙasa ta ce, "Yaya, kai ne ya kamata ka yanke wannan ba ni ba, saboda kai ke da iko da hakan, sannan kuma su ne tushenmu, akwai wani abin da za su yi ne cikin fadar? Sun san cewa duk rintsi wata rana ba za su dawwama a cikin mulkin ba, sannan kuma ban ga laifi don an nuna danginmu wa duniya ba, babu wanda ya ƙi nasa. Babu wata damuwa tattare da hakan, sai dai kai yaya ban san ko akwai matsala ta wajenka ba." "Babu wata matsala Husna, Allah ya yi miki albarka. Yanzu tashi mu je can estate ɗin ki kira ƙawayenki domin a can za a ɗauke ki. Ina jiran ki a mota. Yanzu tashi." Kan Husna yana ƙasa ta fita daga ɗakin ta yi wa su baby sister magana akan su ɗebo duk wani kayan da za su buƙata zuwa gobe domin za su wuce estate. Ya ɗan ɗauke su lokaci kafin nan su gama shiryawa, sannan suka fito, sallama suka yi wa Umma. Umma ta ce su ma gobe da safe duk za su tattaro su zo nan ɗin. Yaya da Al'amin suka ɗebe su zuwa estate. Dama akwai nasu ginin daban, don haka a cikinsa suka zauna. Suna zuwa bacci kawai suka kwanta domin dare ya yi sosai. Washe gari da duku-duku sai ga su anti, kai kusan kowansu ma ya iso. Wanka Husna dai ta sanya atamfa ɗinkin riga da zani, ba ta yarda an yi mata wata kwalliya ba, domin ɗan kwalin ma ɗaura shi kawai ta yi. Kusan 11 sai ga ƙarar motoci sun fara taruwa a cikin wajen. Mutane ne suke tururuwa a wajen wannan ɗaurin aure kuma daga sarakuna, governors, custom, abokan yaya, banki managers, abokan baba, senators daga wajen Alhaji, doctors daga wajen Abba. Fararen fata da Larabawa, shi ma wannan duk gayyar Abdul ne da Abba ne. Domin Abba ya yi matuƙar gayya, wasu ma ya san zai yi wuya su samu halartar auren domin ba su daɗe da kiransa cewa sun taso ba. Waje ya cika maƙil, an ɗan yi tsaiko wajen ɗaurin auren domin kasancewar mutane da yawa ba su ƙaraso ba, ciki har da President domin ya shaida wa Alhaji cewar zai iso. Matsayinsa na Senate President abu mai sauƙi ne don shugaban ƙasa ya amsa gayyatarsa. 12 PM daidai shugaban ƙasar ya iso haɗi da wasu mutanen da ake jiran isowarsu. A lokacin aka buƙaci waliyan ango da amarya su matso kusa. Baba ne waliyin Husna yayin da Baba Salim ya kasance waliyin Abdul. Sharaɗai na ɗaurin aure aka fara bi, sannan daga baya aka shafa Fatiha aka kammala. Yayin da thousands of people suka shaida ɗaurin auren Abdulwahab da amaryarsa Asma'u a kan sadaki mafi ƙaranci. A daidai lokacin wata irin faɗuwar gaba ta ziyarci zuciyar Husna. Domin daga inda take tana jiyo yadda maroƙa suke jaddada ɗaurin auren. Rintse idonta ta tana faɗin shi kenan yanzu ta zama matar wani ba yaya Umar ɗinta ba. Wasu hawaye masu zafi suka fara ziyartar kumatunta. Tun da ta ga kukan yana ƙoƙarin ƙwace mata ya sanya ta shige toilet, sai da ta yi mai isar ta saboda kada su gane, ya sanya ta yi wanka kafin ta fito. Wata iyar faɗuwar gaba ya ƙara ziyartar ta a lokacin da ta tuna abin da ya faru da yaya Umar ranar aurensu. Kar da shi ma wannan hakan ta faru da shi. Ai kuwa hankalinta ya mugun tashi. Waya ta ɗauka babu shiri, ba ta san lokacin da ta yi dialing number ɗinsa ba. Abdul kana kallon sa zaka ga farin ciki kwance a kan fuskarsa domin haƙoran shi sun ƙi rufuwa.
Babbar riga ce a jikinsa, farin shadda gizina, ta sha farin aiki. Ta yi matuƙar kyau. Wayarsa da ke hannunsa ta fara vibrating, ɗagowa yana duba. Namba ɗin Husna ce. Mamaki ya yi matuƙar kama shi domin jiya da daddare ya yi ta kiranta amma fir ta ƙi ɗagawa. Picking ya kara a kunnensa haɗi da yin sallama. Ajiyar zuciya ta sauke da ta ji muryarsa, ta kashe wayar. Ta zame ta kwanta. Cikin minute ɗin da ba su fi 5 ba bacci ya ɗauke ta. Shi kuma Abdul bin wayar ya da kallo domin ya ji ajiyar zuciyar da ta sauke. Mai da wayar ya ci gaba da gaisawa da mutane. Da yake Dr. Anas ne ya matso kusa, ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Na taya ka murna. Kai ne ka ci yaƙin, Allah ya sanya alkhairi cikin zamanku." Riƙe shi Abdul yana murmushi sannan ya ce, "Na gode, na gode sosai." Dakta ya juya zai tafi, Abdul ya riƙe hannunsa, juyawa ya kamar zai yi magana sai kuma ya share. Abdul ya fahimci halin da yake ciki domin daga ƙwayar idonsa ya hangi ɗacin da yake ji. Cikin tausayawa Abdul ya fara magana. "Ba za ka zo reception ba da za a yi yanzu da kuma na dare ba ne?" Girgiza kai dakta ya ce, "Ba zan zo ba, yanzu ma wani ɗaci nake ji. Ka ƙwace min budurwa sannan kuma ka hana ni ƙanwarka." Zaro idanuwa Abdul yana faɗin, "Mai da wuƙar, ban ma san an yi zancen ƙanwata ba, amma insha Allahu na yi maka alƙawari I will do my best wajen ganin ka same ta." Murmushi dakta ya sannan ya ce, "Kada ka wahalar da kanka domin ba ta sona, ni kuma ba zan iya auren wacce ba ta sona ba." Jijjiga kai Abdul ya sannan ya ce, "I know her, baka yi trying yadda ya kamata ba. Kowace mace tana son nuna kulawa. You should try your best." Murmushi dakta ya ce, "Kana nufin idan na gwada zan iya dacewa?" Jijjiga kai Abdul ya sannan ya ce, "Ehem, kana mamaki ne?" Dariya dakta ya sannan ya ce, "Insha Allahu zan gwada. Yanzu bari na shiga gida, reception na yanzu ba zan samu hallara ba, amma insha Allahu na jimawa zan zo." Ƙara gaisawa suka yi sannan ya tafi. Daga wajen ɗaurin auren aka wuce wajen reception na maza zalla. Bayan an tashi daga reception, wasu daga cikin motocin suka bi suka ɗauko mata a gida, sannan aka nufi wajen ɗaukan amarya. Umma ce ta shiga don ƙara yi wa Husna nasiha, ta same ta tana bacci. Kallonta ta yi, ba ta son tayar da ita, don haka ta bar ta tana faɗin idan ta tashi za ta yi mata ko kuma ta kira ta a waya. Ba daɗe ba masu ɗaukar amarya suka iso. Husna tana bacci aka shigo aka tada ita. Gyale anti ta mika mata, ta zuba mata takalmanta, ta ce, "Ki tashi mu tafi." Da tsoro Husna ta ɗago tana kallon ta ce, "Ina?" "Falo," anti ta faɗa. Babu musu Husna ta sanya takalmin ta saka gyalen. Anti ta ja ta ta rufe mata fuska. Suna isa aka zaunar da Husna a wajen, nasiha sosai aka shiga yi mata, yayin da ita kuma ta nutsu tana ji. Bayan an gama, Umma ta riƙe hannunta ta damƙa a hannun gwaggwansa. Asiya ta ce, "Ga amana mun baku, ku sani cewa ta kasance ɗiya mafi soyuwa a cikin wannan dangin. Ku riƙe mana ita amana." Jawo Husna ta jikinta tana faɗin, "Insha Allahu." Miƙar da Husna suka yi, anti tana kallon haka ta fashe da kuka ta shige ɗaki. Husna ita ma kukan ta saka. Mutane da yawa a wajen suka fara kuka, anti cikin ranta tana jin zafin rabuwa da Husna fiye da rabuwa da Mami. Kukanta ta sha a cikin ɗaki ta yi nak, bata fito ba sai da aka tafi da Husna. Ana zuwa sashin su Ummi aka nufa da ita. Ummi tana tsaye a bakin ƙofa sai da ta ga isowarsu. A hankali Husna take kukanta yadda babu wanda zai ji, sai wanda yake kusa da ita. Ummi da sauri ta karasa ta riƙo Husna har zuwa bakin ƙofa, a kunne ta raɗa mata cewa ta shiga da ƙafar dama. Bin umarnin ta Husna ta shiga da ƙafar dama. Sashen Abdul aka nufa da ita domin a nan za ta zauna kafin su koma nasu gidan. Wanda suka kawo ta ba su daɗe ba suka ɗaura niyyar komawa a nan. Sabon kuka ya ƙaru sai suka fita suka turo mata su baby sister, su ne ma suka ɗan ɗebe mata kewa har ta bar kukan. Ce ta shigo da sauri tana faɗin, "Husna, ku yi sauri ku fito, motoci suna jira a waje." Ajiyar zuciya take saukewa a hankali, kallon ta Fatima ta yi ta ɗan murmusa sannan ta ce, "Kai Husna, wannan kukan ya isa haka mana, sai ka ce wacce aka yi wa auren dole." Karaf mami ta amshe zancen da faɗin, "Rabu da yaya Husna mana, ita bata ɗauki darasi a kaina ba. Tana kallo ko ɗigon hawaye ban yi ba." Harara Husna ta wurga mata da idanuwanta wanda suka yi milk color, alamun ta sha kuka. Sannan ta ce, "Waye mara kunya irin ki to?" "Ai ba rashin kunya ba ce," mami ta bata amsa. Husna ta ja tsaki sannan ta koma ta kwanta cikin da take faɗin, "I hope something good came out of all the bad thing. Allah ka sanya wannan aure ya zama alkhairi gare ni." Kwanciyarta ta ƙara gyarawa sannan ta ce, "Mami, ina wayata? Ina ga tana wajen baby sister." Mami ta bata amsa. "Miƙo min Yasmin, ki amso min waya, zan yi amfani da ita." Ina kuma tun zan same ta cikin wannan gida gari guda?
Mami ta faɗa alamun ba ta son fita. Sai ki nemo ta mana, ko ni kike so na tashi na nemo ta? Allah ya baki haƙuri, bari na fita neman ta. Miƙewa mami ta ta fice, bata daɗe da fita ba ta dawo ɗauke da wayar Husna a hannunta. Miƙa mata ta yi, Husna ta amsa sannan ta miƙe ta zauna. Idanuwanta ya kai kan saƙonnin da suke cikin wayar. Saƙonni ne da dama, mafi yawanci na yi mata murna ne. Namba ɗin Abdul ta ga ya yi appearing a kan wayar, alamun message ya shigo. She softly smile wanda ta rasa dalili, ita kanta bata san ta yi ba. Message ɗin kusan guda uku ne, na farko 12 PM. Buɗe message ɗin ta yi ta karanta, murmushi ta yi ta ɗan maimaita a hankali, "Finally you are mine." "Yes, I am yours," ta faɗa ita ma a hankali. A hankali ta scrolling zuwa na ƙasan, "You make me completed today. I love you." Limshe idanuwa ta yaɗi da komawa ta kwanta, oh ya Rabbi. Kasa buɗe ɗayan ta har kusan 5 minutes. Buɗe idanuwanta ta yi ta shiga ɗayan message ɗin, "I am done. Ready for our future together." Rufewa ta ta koma ta kwanta, daga nan bata ƙara buɗe idanuwanta ba sai da ta ji kiran sallar la'asar. Tashi ta kai tsaye ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta daɗe tana addu'a sannan ta kammala ta koma ta kwanta. Tana kwance haka har bacci ya ɗauke ta, domin dama baccinta ta yi a baya bai ishe ta ba, gashi kuma kukan da ta yi yanzu ya sanya ta fara jin ciwon kai. Baccinta take yi sosai. A haka Ummi ta shigo duba ta ganin ko ta daina kukan, sai ta samu tana bacci. Murmushi ta cikin ranta tana jin farin ciki mara misaltuwa. Ficewa ta domin zuwa shirya wasu abubuwan domin kanta ya cika yiwa, in ji Hausawa. Husna baccin da take yi sosai har Umma ta zo ta, domin ita ma hankalinta ya kasa kwanciya tunda ta ganta tana kuka. Ita ma a lokacin idanuwanta sun ciko sosai, bayan fitar da Husna kuwa sai da ta ɗan taɓa kukan. Anti kan ba za ta iya zuwa ba domin ta daɗe tana kukanta sosai. Da ƙyar aka rarrashe ta ta yi shiru. Zama Umma ta gefen gadon tana shafa kan Husna. Husna wacce take jin daɗin shafa kan da Umma take yi mata, ta ɗan motsa kanta cikin baccin sannan ta sauke ajiyar zuciya. Murmushi Umma ta sake sannan ta miƙe domin dama lafiyar ɗiyarta kawai ta zo dubawa. Sai kusan ƙarfe 5 sannan Husna ta tashi. Wani irin gajiya da kasala ta ji ya saukar mata. Jinginuwa ta domin gudun kada a kira magariba tana kwance, gashi kuma duk da hakan sai da ya haifar mata da mutuwar jiki. A haka har aka kira magrib. Ta miƙe ta shiga ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallah, tana kan sallaya tana karatu. Ummi ce ta shigo da sallama, amsa mata suka yi sannan ta zo ta ƙaraso wajen Husna tana faɗin, "Kun yi sallah ne?" Amsa mata suka yi da i sun yi. "Yawwa, to ku tsaya zuwa sallar isha'i ki fara shiryawa domin gudun ɓata lokaci." Husna kanta yana ƙasa ta kasa cewa komai. Wata irin kunyar Ummi ce ta ji ta saukar mata. Laila ce ta amshe zancen da cewa sai dai yanzu mu fara domin kwalliyar tana da ɗaukar lokaci sosai. Ok, za ku iya fara yanzu, sai ku yi duk yadda za a yi dai ya zamanto ba ku wuce ƙarfe 9 ba. Juyawa ta wajen Husna ta tallafo haɓarta tana faɗin, "Ɗiyata, ku shirya da wuri kun ji, Allah ya miki albarka." Ƙasa Husna ta da kanta sai ta yi wani sanyi ganin Ummi da ta yi cikin farin ciki wanda tun da take da Ummi shekara 20 back ba ta taɓa kallon irin wannan farin cikin ba kwance a kan fuskarta ba. Hatta da ƙwayar idanuwan Ummi sai ka kalli wani irin farin ciki da annashuwa da take ciki. Husna cikin ranta take tambayar dama tana da damar da a rayuwarta za ta sanya ɗimbin al'umma haka cikin farin ciki. Lallai ta yi kuskure a baya da ta zauna cikin ƙunci tana ta ɓata wa mahaifiyarta rai. Magana da baby sister take yi ne ta katse ta daga tunanin da ta shiga. Cikin sigar zolaya baby sister take faɗin, "Dama ya lafiyar kura bare ta ci nama. Ai yanzu idan Ummi da Husna suna waje kada ma ka zauna domin za ka ga wariya ƙiri-ƙiri. Yanzu ku duba, Ummi ta tsallake mu duka ta matsa kusa da ita tana faɗin wai Allah ya yi mata albarka." Dakuwa Ummi ta mata tana faɗin, "Ungwa naki, yau na ga yarinya ta sanya mana ido." Ummi ai gaskiya ta faɗa. Mami ta amshe, "Mu fa biyar kika samu a wajen amma kika ce Allah ya yi mata albarka ita kaɗai." Rike baki Ummi ta tana faɗin, "Ka ji yara za su haɗe min baki." Ummi, ki je kawai ki rabu da su. Husna ta faɗa tana hararar baby sister da mami. "Rabu da su ‘yar albarka, bari na tafi yanzu. An kuma." Baby sister ta faɗa. Dariya Ummi ta sanar ta ce, "To kuma duka Allah ya yi muku albarka." Amin suka amsa suna dariya. Ficewa Ummi ta, ita kuma Laila ta matso tana faɗin, "Husna, ki yi alwala sai mu fara kin ji?" "Ina da alwala," Husna ta faɗa. "Ok, to matso kusa. Ko da yake Laila bari na yi wanka sai na sake wata alwalar." "Ok, ki yi sauri to." Shi ne abin da Lailan ta faɗa, miƙewa ta yi ta shiga wankan. Ta kai kusan 15 minutes kafin nan ta fito.
Lotion ta shafa a jikinta sannan ta zauna aka fara make-up ɗin. Suna cikin yi sai ga wata mai make-up ɗin ta shigo tare da Gwaggo Siya. Tare da Gwaggo Asiya. Sakin baki ta tana faɗin, "Kin ga ashe akwai wata mai make-up ɗin ma." Baby sister ta amshe zancen da faɗin, "Ai babu damuwa, dama idan muka ce za mu tsaya jiran Laila lokaci zai wuce, kin ga sai ta tsaya ta yi mana." Okay, babu damuwa. Sai ku yi sauri domin mu ma ita za mu jira. Juyawa ta Laila ta ci gaba da yi wa Husna make-up ɗin har aka yi wa Mami da Fatima. Husna ba su gama ba da yake nasu bridal make-up ne. Tana gama musu ta yi wa baby sister domin ana jiranta. Kusan tare suka gama da na baby sister da kuma na Husna. Wata gown milk da touches na green, sannan kuma an ɗaura green ɗin head, sai milk ɗin net wanda yake tun daga bayanta har ƙasa yake ja. Masha Allah, Husna ta yi kyau sosai, sai dai mu ce san barka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.